Ƙasar mu ta Nijar, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Malam Bazoum Muhammad, gwamnatin mu ta Nijar ta sanar da ɗaukaka matakan kariya. Kariya na haƙƙi ne a ce Nijar ce kaɗai ke mallaka ƙirƙira albasa, ma'ana samfarin albasa tamu ta Nijar. Duk duniya kowa ya san Nijar ce aka sani ingantacciyar albasa wadda duniya babu kamarta, ingantacciyar albasa 'yar galmi. Kun san ƙasashe da dama ne ke sayan wannan albasa suna sarrafa ta, sai a yi dibi wa'annan ƙasashen ke da albasa. Kenan gwamnati ta ɗauki matakai na kare martaba da ƙima domin ƙara ɗaukaka sunan Nijar. Kenan duk wata ƙasa da za ta sayan albasar Nijar, kenan wannan ƙasa ba ita ba ce ke da albasa, Nijar ce ke da albasa. Sai fannin kilishi, kowa ya san duk duniya, duk Afirka ba wanda ya kai mu kilishi. To akwai ƙasashen da ke sayan kilishin na Nijar suna sarrafa shi, suna saida shi a alimentation da zumar cewa kilishin cikin wannan ƙasa ake shi. A lorke a'a, ƙarya ce, ba haka nan bane. Kilishin Nijar ne, Nijar aka sani da kilishi. Kenan da an ce albasa a ce duk duniya a ce babu kamar Nijar, da an ce kilishi a ce duk duniya babu kamar Nijar. To gwamnati za ta ci gaba da kare martaba wannan muhimman abubuwa da kuma gwamnati za ta wannan sabuwar gwamnati mai albarka ta shugaban jamhuriya Malam Bazoum Muhammad za ta bujiro da tsari da abubuwa yadda ya kamata a ƙara inganta noman albasa, a ƙara tallafa ma manoma albasa, kuma a hiddo hanyoyi na sarrafa albasa a nan gida Nijar, hanyoyi da dama domin ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, domin ƙara kuma samun aiki ga matasa da ke zaman kashe wando. Na ɗaya daga cikin tsari kilishin ma gwamnati za ta ba da ƙoƙarinta domin ya zamanto a ce kilishin Nijar yana hita kowane sassa-sassa na duniya da sunan Nijar, ba ya je wata ƙasa ba su saye su yi mu cin unhwanin shi. Kamar albasa, ƙasashen da ke sayan albasa sun yi mu cin unhwaninta fiye da yadda mu da ke nomanta. Mutanen mu wahala ne kawai suke, babu wani ribar da suke ci mai fa'ida. Kenan kun gani ƙasashen da ke sayan ta sun yi Nijar cin fa'ida, kuma sun yi manoman albasa cin fa'ida. To gwamnatin wannan sabuwa gwamnati mai daraja mai albarka ba za ta yarda da wa'annan abin ba, za ta ci gaba da kawo tsari da kuma kiyaye haƙƙi na mallaka wa'annan muhimman abubuwa, ya zama to a ce da sunan Nijar ne suke ita. Sai a ƙara raka wannan sabon shugaba da addu'a, Malam Bazoum Muhammad da gwamnatin shi waɗanda ke da goyon bayan shi bisa ayyukan alheri da sauran abubuwa na bujurowa domin ci gaban al'umma, domin ci gaban.